Karima.
Na'am Umma.
Ya yana nan? Mai gidan naki.
A'a.
To masu je ki sa suka taki zo nan mai magana.
Umma. San da zuwa.
Ba zancen sanda zuwa ne ya kawo ni ba. Ashe ke mahaukaciya ce na haifa ban sani ba?
Umma me nayi?
Yo me baki ba? Yanzu yarinyar nan kin san cewa Alhaji Sammani yana son ki. Yana son ki shine kika tsaya kika makale wannan Badamasin? Dan tsaba bakin ciki da takaici? Mutumin nan irgo kuɗi har miliyan 1 ya baki ki mayar? Kin san a gidan haya muke? Ba mu da yadda za mu yi, talakawa ne mu. Ashe baki da mutunci, yar bakin ciki ce ke? Yanzu me kika ci? Me Badamasi ya baki? Shi ma kansa me ya samu? Balle ke.
Amma dai Umma kin san ina da aure. Kuma ba a yin aure cikin aure.
Da na san kina da auren, shine na zo yanzu in gaya miki. Ki gaggauta rabuwa da Badamasi, ki auri Sammani.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Haba Umma.
Yana. Ni ta uzu billahi dan na zo gidanki? Kike ce ma uzu billahi ni ce shedaniyar? Iya?
Ba haka ba ne.
To.
Umma ban san ya zan yi ba, maganganun ki ne suka yi min tsauri.
Oho. Tsaurin me suka yi dan an kashe wannan aure an ɗaura wannan? Ai ba wani abu ba ne. Shi ɗin ma da yake son ki, ai ba yana son ki da wani lalata ba ne. Son ki da aure yake yi, ya aure ki. To tsaya in gaya miki. Ba za in yadda ki min baƙin ciki irin yadda ni ne wa kaina lokacin ina budurwa ba da na auri babanki. Kin ji ko? Saboda ni ma kaina mai kuɗi ya fito yana so na, ban aure shi ba. Na zauna na makale na ce sai babanki.
Gaskiya Umma ni ba zan iya kashe aure na ba in je in auri wani.
Ni kike gaya wa haka?
Umma ba ni kaɗai Alhaji Sammani ya bi ba. Ya je ya bi Badamasi har ya yi masa tayin miliyan 5 amma bai ansa mai ba saboda na fi miliyan 5 a wajensa.
To tsaya in gaya miki. Wallahi wallahi ba za ki min wannan bakin cikin ba, ba za ki mana wannan bakin cikin ba. Kina ji na da kyau? Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Ba shawara nake baki ba, umarni nake baki. Nan da awa 24 ki gaggauta ki rabu da Badamasin nan. Ki ji na gaya miki. In kuma kika ce mun ba haka ba, kika ki ban umarni na, ki bi abin da nace, na dinga fushi da keke na kuma tsine miki ki bi uwa duniya ki lalace.
Umma.
Tana da ni umman wa.
Salamu alaikum. Wai me ke faruwa ne? Eh?
Ba komai.
Ya sake ce ba komai. Yanzu yanzu fa na ga Umma ta fita ran ta ɓace. Ke ma ko ga halin da take ciki. Ya kamata ki san wani abu. Ya kamata ki san cewa duk matsalar ta faru a gidan nan ba matsalar ki bace ki kaɗai, matsalar mu ce ke ni da ke.
Na manta in faɗa maka gawayin mu ya ƙare, sai yanzu da na zo zan ɗora girki sai na ga babu.
Ba damuwa, bari in je.
Yawwa, Badamasi gunka na zo. Badamasi, gara da na same ka a gida. Maza, kaga, zuwa ne dama ka saka min yata. Ka sake ta nace, ka sake ta.
Ya sake ni Umma?
Ke min shiru, ba gurin ki na zo ba, ba da ke nake magana ba. Badamasi na ce ka saka min yarinya ta.
Haba Umma, ya zaki zo gidan mijina ki ce sai ya sake ni?
Ka sake ta nace.
Umma, ba zan saki matata ba.
Akan me za ka yi mana mugunta Badamasi?
Mugunta kuma Umma?
In ba mugunta ba yaya za a yi? Ko kai ne inda kai ne mace aka aure Alhaji Sammani, Alhaji Sammani ya ce yana son ka, tun za ka kashe auren ka aure shi. Ai wannan mugunta ce, ni ban taɓa ganin mugunta ma irin wannan muguntar ba wallahi.
Gaskiya ina son ta Umma, ba zan iya sakin ta ba.
Ba za Badamasi, kai hankali wallahi Allah idan baka saki yarinyar nan ba, idan baka saki yarinyar nan ba, wallahi zaka ga abin da zai same ka. Ka ji ko?
Ba abin da ya same ni Umma. Har kawai muna zaune lafiya da matata in sake ta.
Duk inda za ni zan shiga, ko bokaye ne sai na shiga in haukata ka, dan ni na gani kake so ka haukata.
Ki haukata ni?
Kwarai da gaske.
Haba Umma, dan Allah menene haka?
Ungo. Biro takarda ko a jaka ban sako su ba, ungo rubuta ka sake min, ka saka min yata.
Wallahi ba wani saki da zan yi.
Ka saka min yata nace.
Ba zan saki matata ba Umma. Bari in je in samu gawayin nan.
Nace ka saki, a tafiya kake? Badamasi nace ina magana ba kana ji na. Nace ka saka min yata. Ka saka min yata nace maka Badamasi.
Haba baiwa Allah, ya zaki biyo mutum a waje?
Ka dala min shiru dan sa ido kawai. Ina ruwanka? Ya sarakan sa ido sa idinawa?
Allah baki haƙuri.
Da kai nake magana. Au, tafiya kai ka banni.
To shi kenan. Au. Au, kuka ma kike yi? Na ce kuka ma kike yi? Ki shiga ɗakin ki je ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi.
Gaskiya Umma ba inda zan je.
Au. Ba inda za ki je kike gaya mu haka ne uwarki? Kike can ba inda za ki je? Ki shiga ɗakin ki je na ce ki je ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi.
Haba Umma, wani irin abu ne kike yi wannan? Ki ji tsoron Allah mana.
Ba ni da tsoron Allah kenan.
Ni ba haka nake nufi ba.
Haka kike nufi mana Karima? Yanzu Karima ce halin da muke ciki ɗin nan duk ke baki gani kika tausaya mana ba? Ki duba ki ga mahaifinki me yake da shi? Talaka ne talau. Sai ɗan tattasai da yake siyarwa duka duka jarin nashi na nawa ne? Na tattasai da tumatir ɗin. Iya? Nawa nawa ne? Ni kuma kin ga da halin da nake ciki me nake da shi? Me nake yi? A kanki muka dogara, a kanki na sa wa ido. Cewa idan Allah ya sa kika samu auren mai kuɗin nan, kin gani mun huta. To zo mu tafi. To haka sai in ja ki ma.
Wallahi Umma ba inda zani, ina gidan mijina, ina son mijina. Wallahi Umma ba inda zan je.
Kika dubi tsaba ido na kika gaya mu haka, kin fi son mijinki da ni uwarki da na haife ki, na sha wahalarki. Ko? Na ɗauki cikin ki wata 9. Na sha wahalarki da wuyarki, duk da haka ban yi ba. To kika faɗa haka, to ina zaune ina lafiyayyen guri na a cikin ɗaki na, za ki zo ku same ni. Ki mu zuba da ni da ke.
Abin da ya faru kenan.
Abin da ya faru kenan baba.
To abin da ke so da kai da masu, ka kwantar da hankalinka. Babu wanda ya isa ya tirsasa ka ka rabu da matarka. Sannan kuma duk duniyan nan babu wanda ya isa ya saka maka matarka in ba kai ba.
Haka ne baba.
Ka gaya wa ita Kariman, ka ce mata in ji ni. Kada ta yi biyayya akan wannan mummunar buƙatar mahaifiyarta ta.
Zan gaya mata insha Allah.
Sannan kuma ko da mahaifiyarta za ta tsine mata, to kar ta samu damuwa, wannan tsinuwar ba abin da za ta yi mata.
To baba. To na gode, za ta yi insha Allah. Yawa. Za ta yi. Amma Allah saka alheri.
Ya aka yi? Gani.
Amina, ashe ba ki da kirki. Ki ɗauki kafa Amina ki tafi gidan yarinyar nan. Suna zaune da mijinta lafiya. Ki rasa guzurin alherin da za ki kai musu, sai ki ce yarinya ta kashe aurenta. Kina nufin ta fito ki sa ta a gaba kenan ki tallanta. To ki buɗe kunnen ki in gaya miki. Wallahi wannan yarinya ko tsine mata kika yi, tsino nan ba za ta bi ta ba. Sai dai ke ki saurare ki ga abin da za ki gani a kanki saboda irin mummunan abin da kika shirya. Faɗa kalmar saki kawai. Al'arshin Ubangiji tana girgiza saboda maganar saki. To ba za ta yi miki biyayya ba. Ko kaɗan ba za ta yi miki biyayya ba. Sanda ta kika zo nan da ita, na gaya mata kada ta yi ta yi miki biyayya. Idan kuma kika gagare ni, to billahi allazi la ilaha illa huwa ɗauka ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aikatawa.
To yanzu malam, dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne? Na ce dan an kashe wani auren an ɗaura wani auren laifi ne? Ka duba fa ka gani malam, a gidan nan fa gidan haya fa muke ciki, me muke da shi? Muna cikin gidan haya. Haba malam.
Ke baki da hankali. Mahukaciya ciki. To bari in gaya miki. Duk gidan da kika sani a duniya kowane irin gida ne. Wannan gidan sunansa gidan haya. Domin lalle ne wanda yake cikinsa, wanda ya siye shi ko ya gaje shi wataran sai ya fita wani ya siya ko kuma wani ya gada. Ni yanzu Allah na sani, lahira ta na sani, babu ruwana da duniya. Saboda duniyan nan tsinanniya ce, ba ni ne na faɗa ba. Wa mul'unatin fiha ma fiha illa zikrullahi wa ma wala.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗi wannan magana.
Ah, malam kenan, wallahi ka ban wata ƴar bazawarar dariya. Ka kai ni gun ƴan hizba. Allahu akbar. Malam, tsaya in gaya maka. A gaskiya ni tun farko ma na yi kuskuren aurenka. Wallahi tallahi na yi da na sani ma da na aure ka wallahi.
Ba ki kika yi kuskure ba. Ke tuntuɓe kika yi. Ni ne ne kuskure.
Eh.
Idan ban da tsoron Allah na da tarbiyyata da sanin Allah na, wallahi tallahi da ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aura.
Ba abin da ƙasa za ta yi da naman jikina ba, za ta ci naman jikina ba sai dai ta tare ta ci naman jikinmu da ni da kai malam. Ehe.
Miliyan 2 kuma ba wasa ba ne.
Tashi. Sale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai kaga wannan hanyar ma da nake ganin za ta kawo wuta, ita ma ɗin ta toshe. Da nake ganin hanyar mai ɗan ɓullewa ɓullewa, ita ma hanyar ta toshe. Kuma billahi lazi nisa da ba zan haƙura ba.
Allah.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba za ta kai mu ga haka ba. Abin da nake so da kai, Alhaji. Ka bari zan gaba da masin ni da kaina. Idan Allah isa na samu nasara, to in kuma ban samu na yi nasara na samu galaba a kansa ba, to zan yi amfani da wani tunani na daban. Ka bani daga nan zuwa faɗuwar rana.
Ko?
Wulaƙancin da mahaifiyarki take yi ya fara yin yawa. Abin ya fara kai ni bango wallahi.
Dan Allah Badamasi, kar ka bari wa'annan mutanen su samu abin da suke so.
Kin san shi wulaƙanci idan ana wa mutum yau ana wa mutum gobe. Akwai iya adadin yadda za a kai mutum ya ji ya gaji ba zai iya jurewa ba.
Shi yasa nake son ka daina wannan juriyar duk wanda ya maka karama. Ko da mahaifiyata ce, tunda bata ji kunyar yima ba, ai sai karama.
Mahaifiyarki ce fa, ina zan iya? Ke ma kin san ba zan iya ba.
To yanzu abin da za a yi, ka sama mana wani gida mu je mu koma ba tare da ka gaya wa kowa ba, ya fi mana kwanciyar hankali.